Akwai wani basarake da ya zo mana daga jihar Sokoto, hakimi ne, kamar ko Dingyadi, hakimi ne, mutum ne mai addini kuma mai ƙoƙari wajen ibada. Bismillah, bismillah. Wato wannan dattijo basarake yana da wahala a yi sallah biyar baka gan shi a wurin ba. Hakimi ne daga cikin hakiman jihar Sokoto, kuma ba yawo ba rawani. Zai zo daga cikin complain ma da yake mana, akwai irin hotel ɗin da aka aje shi saboda tsaraici, mun san yadda na Abuja. Sai daga baya muka kai shi wani hotel da ke da ƙarancin wannan abu. Me nake so in kawo? Idan aka zo sallah, in ya ga mutum ba hula, shi zaton shi bai da kuɗin hulan ne. Sai ya ga liman ma ba hula, liman mai ba da sallah, na'ibi na shi irin yaren Igalan nan ne, sai ya zo ba hula kuma da ɗan gajeren riga, kuma ya ba da sallah da jeans ɗin sama. Sai ce, "Wannan liman ne ko dai liman ababu ake gabatar da wannan? Wato limami yake ko dai babu liman ne?" Ya ce, "Amma karatu ne na Ƙur'ani, lahiya lau." To sai wata rana ya siyo huluna, sai ya rabar da huluna, daga ciki hada liman, aka ba liman hula. Ya kawo doguwar riga ba liman, a zatonsa liman zai zo da doguwar riga gobe ko, sai ga liman ya ci gaba da zuwa a haka, kuma ya zo ba hula. Ya rabar da huluna, mutanen da suka samu hula sun fi mutum 40. Duka ya raba mutane huluna, a zatonsa gobe zai ga masallaci ya canja, sai ga ba haka ba ne. Idan ya ganka a sahun gaba ba hula, ba fa a Sokoto ba, a nan Abuja, sai ya jawo ka baya, sai ya tura mai hula wurin. Wato ba daɗewa ya canja masallacin, ya canja akalar yanayin yaran musulmi a wurin, amma fa an tsane shi. Jama'a mun lura? Saboda me? Shi ya saba da a sa kaya na mutunci da daraja, har ma a ɗauko rawani a yi kamar da yadda aka san al'adar. Idan mara hula ya shiga ba da sallah, sai koma gefe kabbar sallar shi. Ba a ce dole ai sai an yi haka ba, amma in kun lura ai akwai wani karatu a nan, akwai kayanmu, akwai kayansu. To shine Umar ɗan Abdulaziz ya aika musu cewa ku kiyayi sanya kaya irin na kafirai, ana ganewa? Sannan ku kiyayi baje wa duniya jin daɗinku. Fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah, naha an labusil harir, annabi ya hana, annabi ya hana a sanya kaya na alhariri, annabi ya hana. Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa zaru tana'uma, sannan waziyul ajab, ku kiyayi wato nutsewa cikin jin daɗi da kaya irin na ajamawa. Suwaye ajamawa? Waɗanda duk ba Laraba ba ko? To duk ku kiyayi irin tufafinsu. Jama'a muna gane wannan? Duk ku kiyayi irin tufafinsu, ku yi taka tsantsan da su, ku yi taka tsantsan da tufafinsu. Amma a yau yaya? Ai kaga har ma an koma sanya tufafin musulunci mai ƙauyanci, ko ba ka ba? Yanzu da idan ka sa shirt, za ka yi da surukinka ya ganka da shirt, amma yanzu sai mutum ya sa shirt da je gaida surukinsa, ko ba haka ba? Saboda al'amura sun ne sun canja, sun juya. Ko dole abubuwa ya kamata a ce an kawo lokacin da za mu riƙa gyara su. Hatta 'ya'yanmu mata, mun ga yadda aka yarinya dai ba hijabi ta saka wata 'yar doguwar riga ce, amma ka hana ta shiga jarabawa. Kuma har yanzu in ba ma waɗancan ɓangaren Yarbawan ba, ɓangaren MURIC, mu ɓangaren mu babu wani motsi. Sai dai misali mu da sautin mu baya zuwa ko ina, mu muka fito muna ta surutai, wanda maganar mu la yusminu la yughni min ju'in. Amma asalin waɗanda ya kamata su fito su yi magana, yarinyar nan an barta ta yi jarabawan ɗaya kenan, in ba ta yi ba, me makomar jarabawar ta? Za a bari ta yi ko sai rai ya ɓaci, ko ba haka ba? A ƙasar da kaso 80% musulmai ne. Sannan wannan mutumin da ya hana ta, dokar ƙasa ya bi ko ra'ayinsa? Wanda ya hana ta shiga jarabawa, dokar ƙasa ya bi ko ra'ayinsa ya bi? Idan ra'ayinsa ne, an hukunta shi ko ba hukunta shi ba? Don Allah duk bai kamata a samu masu bin wannan ba.
To malam, ƙasar da aka fito aka aibata manzon Allah, ka duba lauyoyin da muke da su, amma shiru. Na yi tsammanin zuwa yanzu lauyoyi musulmi sun kai wancan arnan da ya zagi manzon Allah, sun kai shi kotu. Na yi tsammanin lauyoyinmu na musulmi za su yi haka, amma shiru kake ji kamar an aiki bawa garinsu. Shiru, ba wata magana. Amma sai ka ga lauyoyinmu, yaro mara mutunci, mara tarbiyya, da sunan gwagwarmaya ya fito ya zagi wani babban ɗan siyasa, ya ci mutuncinsa, a kama shi a kai shi police station, lauya ya je ya amso shi. Yanzu wannan yaron da ke zagin mutane har yana da darajar da za ka ɓata lokaci a kansa, amma misali annabi bai kai ka tsaya kansa ba, bai kai ba, ko ba haka ba? In dai lauyancinka na gaskiya ne, a ɗauki wannan arna a kai shi kotu. Kuma idan shekarunka na lauyanci za su ƙare a kai, wallahi ba kai asara ba wajen kare manzon Allah, ko ba haka ba? Amma me yake? Kuma dukkan yau mun ga abin da ke faruwa a ƙasar nan. Ƙabilar Birom, arnar Birom, su ne suka je suka kai wa sojoji hari, suka lalata wurarensu na checkpoint, suka yi masu barna, suna wa soja ma kamar za su dunguri soja. Duk kowa ya ga abin da ya faru a ƙasar nan. Inda ƙila gefen mu ne, harbi za a yi. A nan mutanenmu suka tare 'yan Shi'a, tunda ai yaran mu ɗaya kuma ana intima'i mafi yawan lokaci zuwa ga abu ɗaya. Da suka yi wa sojoji rashin arziki, aka yi musu abin da suka yi, ai babu wanda ya ce ba daidai ba, domin abin da suka yi ba su kyauta ba, ba a yi wa hukuma haka. To suka yi, aka hukunta su. Waɗannan su ne zai hana hukunta su? Ko duk ba ƙasa ɗaya ba ce? So kaga Allah dai ya gyara zuciyarmu, amma aikin yana da yawa, kuma sai mun yi ƙoƙarin gyarawa. Allah ya zauna da mu lafiya. Mun yi baƙon babban liman Sheikh Abdulrahman, a tare da shi kuma ga babanmu nan, muna ba barka da zuwa. Insha Allah za mu saurari malam kuma ya gabatar mana da baba ya mana nasiha insha Allah ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.